Sai aya ta ƙarshe da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, "Inna ma qauluna li shay." Wannan ayar mun saba jin Allah yana cewa an yaqula lahu kun fayakun. Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗi kun fayakun, yana faɗar, yana ambatonsa ne a wuraren da yake nuna isarsa da ƙasaitarsa da jalalarsa da kuma yadda kowa bai isa ba. Dama ba wanda ya isa sai shi kaɗai ne ya isa. Ko dai Allah ya nuna kun fayakun a wajen nuna halittar sama da ƙasa, saboda ba abin da ɗan adam ya sani mafi mamaki da girma sama da sama da sama da ƙasa. Badi'us samawati wal ard wa idha qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Aw laysa alladhi khalaqa as-samawati wal arda biqadirin ala an yakhluqa mithlahum? Bala wa huwa al-khallaqul alim. Inna ma amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Fa subhana alladhi biyadihi malakutu kulli shay wa ilayhi turja'un. Ko Allah ya faɗa a wurin halittar ɗan adam, irin halitta mai ban mamaki. Inna mathala Isa inda Allahi ka mathali Adam, khalaqahu min turab thumma qala lahu kun fayakun. Da maganar Nana Maryamu lokacin da take cewa, ta yaya za a yi ni in haihu alhali bana da miji? Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, kadhaliki, wannan ɗin yadda kika gani haka ne Ubangijinki ya ce kuma haka za a yi. Kadhaliki Allahu yakhluqu ma yasha idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. A wajen da Allah zai nuna ƙasaita wajen halitta irin wadda take da ban mamaki kenan. Wani lokaci kuma Allah zai faɗa ne akan halittar komi da kuma yadda yake gudanar da komi, kamar ayar mu ta yau, inna ma amruna li shay. Duk wani abu iya umarnin da za mu bayar idan muna so ya zama, idza aradnahu, idan muna so, ba aiki za mu yi ba, magana kawai za mu yi, sai maganar ta zama madadin aiki. Fayakun, sai kawai abin ya tabbata. To wannan yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗar cewa idan zai yi abu yana cewa kun fayakun. Akwai waɗansu tambayoyi na ishkali da masu ilmul kalam suka kawo akan irin wannan aya. Ishkali na farko shine ayar mu ta yanzu da Allah ya ce inna ma qauluna li shay, zancen mu akan abu, idan aradnahu, in mun nufi mu samar da shi, shine mu ce ka zama, sai ya zama. Sai suke cewa me yasa Allah zai ce inna ma qauluna li shay wala yakunu shay'u shay'an illa ba'da wujudihi, lakinnahu sammahu shay'an wa lam yujidhu? Allah yana cewa idan muna son wani abu, inna ma qauluna li shay, sai mu ce wa abun kun fayakun, ka zama, sai ya zama. To lokacin da yake cewa abun, shi abun yana nan ne? Ya zai iya cewa abu ka zama abu alhali ba abun? Kuna gane iskalin? Sai suke cewa ya kamata a yi tawilin nan. Ba wani batun tawili, ai wanda ke magana shine Allahu Rabbul Alamin. Shi ai ƙarfin isarsa ba irin isar da kai ka sani ba ne. Ba ka iya magana da abun da bai zama ba, amma shi Ubangiji tun bai zama ba Allah yana iya magana da shi, domin duk abun da bai zama ba a wurin Allah kamar ya zama ne. Kuna fahimta ko? Haka idan Allah yana so ya yi abu, to ba sai ya jira abun ya faru kafin ya ce yi magana da shi abun ba. Ina fata kuna gane yadda bambancin da Allah ke da shi da shi da sauran abun halitta idan su za su yi wani abu. Kai sai ka yi abun kafin ya fara zama abu har a iya cewa yana nan. Shi kuma Allah tun abun bai zo ba zai iya magana da shi kamar ya zama, kuma sai ya zama kuma a yi da shi. Shi yasa ya ce mu fa idan za mu yi samar da wani abu sai mu ce wa abun ka zama, kafin ya ce wa abun ya zama ai ba abun.
Amma Allah yana iya magana da shi tun bai zama ba, sai ya zama kuma ya ji maganar kuma ya yi abin da aka ce. Wannan shine Allahu Rabbul Alamin. Iskali na biyu shine suka ce Allah Maɗaukakin Sarki a nan ya ce an na ƙula lahu, sai mu ce masa kun fayakun. A duka sauran ma sun maƙala lahu kun fayakun. To shin wannan yana nufin cewa duk lokacin da Allah zai halicci abu da magana yake halittar abun? Shin Allah baya yin aiki ya halitta sai kawai ya yi magana? Saboda Allah ya ce inna ma amruna li shay, mu umarninmu akan kowane abu idan muna so ya faru ba aiki za mu yi ba, an na ƙula lahu, magana za mu yi kawai sai mu ce ka zama sai ya zama. Sai suka ce wannan ya nuna cewa Allah baya yin aiki ne ya halitta sai dai ya yi magana. Kun gane tambayar? Tambayar su ta biyu ita ce, idan dai magana Allah yake yi, yanzu duk abubuwan duniyan nan Allah zai ta magana, ya ta magana, ya ta magana kenan? Kuna gane wannan? Waɗannan duka tambayoyi ne marasa kan gado, wanda ya sha sunna ba zai yi irinsu ba. Ahlul kalam suke wa Allah waɗannan tambayoyi, mu kuma la yus'alu amma yaf'alu wa hum yus'alu, ba a tambayar Allah. Amma tunda su sun yi tambaya, mu za mu ba su amsa.